Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke kallonmu a yanzu, kuna tare da tashar UG Channel TV a cikin shirinmu na waiwaye adon tafiya birni da ƙauyuka domin tattaunawa da dattawanmu na harka waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Yau jirgin shi wannan waiwaye adon tafiya ya sauka ne a garin Ganuwa cikin ƙaramar hukumar Caranci da kuke kallonmu. Yanzu haka muna tare da wani bawan Allah wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Insha Allahu, akramakallahu, za ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Ma'aruf Adamu.
Na'am. Malam Ma'aruf Adamu, yaushe ne kai ka fahimci harka?
To, a lokacin da na fahimci harka, ƙaranci ina ga zan kai ina da shekara 20 ko da biyu ko da biyar.
Ko za ka iya gane menene sanadin da ya sa ka fahimci harka?
Na farko dai ni da gardi ne, kuma a fitar da na yi ina gardanta daman na fita ne neman shiriya. Na farko ina cikin yawon karatun nan, ka san shi gardi yadda yake, akwai 'yan shige-shige. To, na tafi a cikin gari ina yawo a wani gari wanda ake ce ma Azare. A garin Azare. To, sai aka ce ana wani taro na harka. Aka ce malam zai zo. Na ce waye malam? Aka ce Malam Zakzaki. Na ce daga ina yake? Aka ce daga Zaria. To, a matsayina na gardi kawai sai na ce to duk inda ake taron nan kuma sai na gano wurin. Haka na shiga gari, duk inda na ga wasu alamomi na taro in ji. Har Allah ya sanya. To inda Allah ya sanya kuma sai ya zama lokacin da zan je da yake kamar ba taro ba ne wanda yake ya shafi 'yan uwa gaba ɗaya. Sadda zan isa wurin har malam ya gama jawabin shi kuma ya shiga mota sun wuce. To a haka dai cikin dai tafiyar da kake dama in kana neman gaskiya to ka ga duk inda take za ka ta ganin wasu alamomi haka. To duk inda na ga irin waɗannan alamomin har muka dawo Kano, a nan ne ma muka ida fahimta harkar sosai da sosai. To duk inda kuma ake tunatarwa haka mukan ji sai mu ɗan saurara. To maƙasudin dai harka, fahimta harka ta a gaskiya zama na Kano da Azare. To shine dai na farko.
Akramakallahu, daga wancan lokacin zuwa yanzu, ya kake kallon harka a wancan lokacin ko ya take, ya kake ganin ta da yanzu yadda take yanzu?
To, assalamu alaikum. Ita harka harka ce, kuma akwai yanayin da yake na zamani kuma akwai yanayi na can baya. A lokacin da muke wannan harka a baya, to yanzu idan za a ce gaskiya mu ɗauko abin kamar da a ce a yanzu ne, da za a iya ɗauko shi ana nunawa yanzu. To da ƙila mu yanzu da muke ƙanana haka, to wasu ƙila da sai sun yi kuka. Ko ba gaskiya ba. Saboda akwai lokacin da za ka samu kanka a wani yanayin da kai ma yanzu kanka idan ka tsaya ka ga, ka kalli wannan yanayin ko kuma ka tunana shi, sai ka kalli to gaskiya in mu matasan yanzu ne, to anya za mu iya wannan aikin. Yana daga ɗabi'un da muka samu a gaskiya a lokacin nan, kai a matsayinka na matashi, idan dai har harkar nan tana son ka wani wuri ko kuma tana da buƙatar ka, to baka jin wannan abin, za ka ma iya, kana da wani abu naka wanda zai iya hana ka zuwa wurin wannan abin da aka ce ka je ka yi. To amma yanzu sai ya zama irin ɗabi'un da mu muka samu na da, to gaskiya matasan mu yanzu ba a cewa akwai ɗaiɗaiku masu su, to amma dai gaskiya idan ka kalle su sai ka ga cewa to akwai wani abu wanda suke ragewa. Ban san ya za a yi, ni dai yanzu tun da ba malami ba ne ba zan iya hiddo masu shi ba yadda za su iya gani. Amma da a ce kamar a ce za a koya masu ne abubuwan da suka wuce can wanda muke, to yanzu da a ce za mu zo mu koya masu ne, to gaskiya ina ga ƙila za mu yi wasu ƙila ma ƙila haɗan dambe, ina matasan suke, to ƙila da haɗan dambe sai mun yi da su. Tunda ita koyar da ɗabi'a gaskiya wani abu ne wanda yake na harkar nan sai an yi haƙuri. To kuma yanzu mu matasan yanzu gaskiya mafi yawan mu, in ce ba wani ba mu da mi, ba ni cewa dai ba mu da haƙuri, muna da haƙuri ko. To amma gaskiya akwai abubuwan da muka koya a cikin harkar nan wanda yake da. To yanzu kuma gaskiya in ka kalle mu, Sai ka ga ba haka muke aiwatar da 'ya'yayenmu ba, ba mu ɗora su akan yadda mu aka gina mu ba. Wannan dai shi ne.
Bayan ka fahimci harka, wane irin ƙalubale ka fuskanta ga 'yan uwa, iyaye, abokan zama da sauran dai ko abokan kasuwanci? Wane irin ƙalubale ka fuskanta?
To, salamu alaikum. Ni gaskiya na gode ma Allah. Tun lokacin da na fahimci harkar nan a gidanmu, gaskiya na samu, ni dai ban sani ba. Daga wurina, ba ma daga wurina ba ne, gaskiya daga Allah Ta'ala ne. Tunda a gidanmu kakaf ɗinmu da mahaifana da yayyena da ƙannena, ina ga ta sanadiyar fahimta ta harkar nan, kai har ma waɗanda ma muke ɗan gefe gefe da su. To a gaskiya duk gidanmu ina ga yayanmu ne kawai muka samu rashin fahimta harka da shi. Amma gaba ɗaya gidanmu ina ga da tsohin gidanmu, ina gaya muku waɗanda suka haife mu kenan, da yayyena da magaddai da ƙannena, to gaskiya sun fahimci harkar nan wanda yake suna ba da gudunmawa. Ba zan manta ba. Bari in ɗan kawo muku wani ɗan tarihi ɗan taƙaitacce. A saboda sanadiyar sun fahimci ita koko harkar zan ce sun fahimta dan ba ni suka fahimta ba. An gane? To saboda fahimta harkar, a lokacin da muka fara shirya maulidi ko kuma ake maulidi a nan garin Ganuwa, a lokacin mahaifinmu na da rai. Farko farkon fahimtar mu harkar da muka dawo gida kenan. To mukan nemi aiki ne, shi zai ba mu aiki. Idan muka je muka yi aikin zai ba mu kuɗi mu haɗa sai mu kawo nan in ana maulidi. A wancan lokacin ƙarfi za mu sa mu je mu amshi aiki gonar shi, shi mahaifinmu ya ba mu aiki. Zan ko da yake ba a yi min wannan tambaya ba, amma ƙila in aka zo zan ba da amsa a kanta. To gaskiya ta sanadiyar haka gaskiya mu gidanmu ina ga mutum ɗaya ne wanda bai fahimci harkar nan ba a lokacin nan. Shi ma dai to yana ɗan ƙyamata ne, amma dai ba yana irin wancan gaba da ita ɗin nan ba ne. Sai dai ka san in ana gida ba zan kawo muku wancan dogon tarihin ba dai har ku ce gashi gashi wannan dai.
Na'am. A cikin kana cikin ka zama ka fahimci harka, kana ɗan gwagwarmaya. To wace waƙi'a ce aka yi da kai, ko in ce wa'anne waƙi'o'i ne aka yi da kai?
To, assalamu alaikum. Na farko dai, waƙi'o'i gaskiya suna da ɗan yawa, sai dai ya zama kai wasu kana wurin wasu kuma baka wurin. Na farko dai wadda dai ta fi shafar mu, in ce wadda ta ɗan girgiza mu, wanda har ta shafi inda muke, shine lokacin Abacha. Ita wannan waƙe gaskiya a lokacin nan muna matasa, tunda daga cikinmu ba wanda ya, ina ga abokinmu mutum ɗaya ne wanda ya aure, shi ma a shekarai. To amman ita wannan waƙe ta same mu ne a shirye, tunda ba wai mu dai a lokacin da aka je mana da shirin za a yi mana wani abu, to daman dai mun gama shiryawa kamar yadda aka sani. Yadda suka tadda mu da niyyar kawai daman da sun je kisa ne. To kuma ka san ita harkar nan Allah Ta'ala kan kawo mata kariya. To kuma sai suka tadda mu a wuri guda, shi wannan kisan sai ya gagara, sai dai suka zo suka yi kamu suka kawo mu nan Ganuwa, kamar dai yadda na san in na waiga nan wurin in ba mutum ɗaya ba, to a wannan lokacin ban san dai ko malam na tsaye ba. To sun dai yi abin da suka yi. To ita wannan waƙe ita ce wadda ta faru dai wadda zan ce ta shafe mu kuma har inda muke. Amma sai dai wadda muke taddawa kamar irin nan Ganuwa in an yi, in mun zo kuma sai duk dai sanadiyar ita waccan waƙi'a ce. Tunda ban manta akwai lokacin da ita wannan waƙi'a ta samu, wadda aka yi a nan masallaci da kuma wadda aka yi a idi, mun taho za mu tafi ba mu kai ba kuma sai aka ci ga abin da ke faruwa. Wanda ma zai yi jawabin bai zo ba, kuma sai wadda aka yi ta masallaci a nan cikin gari. To irin waɗannan waƙoƙin dai gaskiya sun sha faruwa da mu ba ɗaya ba biyu ba. Sai ta uku wadda zan ce tun ma kafin waƙi'a Abacha ba wanda muka je Rimi ta ritsa da mu. To ban manta da ita wannan waƙi'a ɗin, tunda ita gaskiya Allah dai shi ke tsarewa. Amma sai in ce muku a lokacin da muka je masallacin nan da aka gama sallah aka gama tunatarwa, to an yo mana wani irin hujumi ne Wanda yake an so kawai a share 'yan uwa duk waɗanda suka zo wannan masallaci ɗin. Tunda a yadda aka biyo mu ana jifa, an san dai ban san ko an san zuma ba ko? Zuma in yadda take tasowa ɗin nan. To wallahi haka kike ganin duwatsu saman kawukanmu. Haka aka biyo mu ana jifa yadda ka san kawai mun ɗauko kayan wani. Amma a haka muka yi cincirundo muka tai har Markaz cikin kiyayewa Allah, kuma sai ka da muka shiga sai a ce an same ka, sai ka ce kai ba a same ka ba. Duk irin wannan jifar da aka yi mafi yawa ba a samu wasu ba har aka shiga inda aka je. Kuma cikin kariyar Allah muna shiga Markaz, ko da muka yi aka ce Harisawa su yo baya, suna yowa baya gaba ɗaya mutanen nan suka wace. Daga nan sai suka tsorata, ba su iya isa inda muka je masaukinmu ba. To sai dai bayan mu mun taho nan, mu da muka je ba su gudunmuwa, to kuma sai cikin dare kuma sai aka turo 'yan sanda kuma suka tai. To wannan ita ma waƙiya ɗin ba zan iya mantawa da ita ba a cikin wannan harka ɗin. Assalamu alaikum.
Na'am, cikin kama-kama da aka yi, an taɓa kama ka, sannan bayan an kama ka akwai wata azabtarwa da aka taɓa ma wadda ka ji ya sa maka rauni, ko kuma ka ga an azabtar da wani shi sai ka ga ya yi rauni daga nan?
To, assalamu alaikum. To kamar yadda na ce a lokacin Abacha lallai shi ya ritsa da an kama mu, kuma kamu ma ba ɗaya ba. Tunda bayan an kama mu an kai mu mun yi irin wajen sati 2 ɗin nan an yi belin mu kuma mun dawo mun dai ci gaba da yin harka a garinmu har ma wasu wurare. To bayan nan kuma sai aka zo aka yi wata waƙi'a nan masallaci Ganuwa. Kuma bayan nan mu ba ma nan muka yi sallah ba, mun je kurin yawa, muna dawowa ita wannan waƙe kuma sai ta ritsa da mu, sai muka tadda an kama mahaifinmu an tai da shi Caranci. To mafarin sai muka bi. Da muka zo aka ce an kama shi, muka ce to ai ba mu da zama kawai, sai muka tafi. Muna zuwa sai shi DPO ɗin ya ce ai kun ma yi saurin zuwa, da ba ku zo ba yadda suka ɗauko shi da mota haka zan sa su mai da shi. Amma tun da kun zo shi kenan. Sai muka ce to ai yanzu tun da mun zo da babur ku ba mu shi. Sai suka ba mu shi, sai muka sa yayanmu sai ya goyo shi sai ya taho da shi gida, mu kuma suka riƙe mu. Shi mun kwana dare, kai dare ma na yi shi ma ya ba da mu beli muka taho gida. Sai bayan kuma mun dawo nan sai dai gano aka sake wasu ƙulle-ƙullen, sai aka ce an ma sako mu. Sai ya sake cewa to ai kuma ga sharrin da aka sake ƙulla muku, har ma ya sake kiran mu ya ce to daga nan kuma sai suka sake tura mu Katsina. Shi ma ina ga ko mun yi sati ɗaya ne kuma dai muka sake dawowa. To irin waɗannan kame-kamen dai gaskiya ni zan ce an kama ni wajen sau biyu kenan a cikin waƙoƙin da ake yi. Kuma kamar yadda kake cewa azabtarwa, eh gaskiya kamu na farko dai da yake mu muna matasa, in ma an mana wata azabtarwa dai ba za mu ji ta ba kamar irin kamar yanzu. Tunda lokacin nan idan za mu je kotu sukan yi layi mobile haka ga mota kawai da tsabgunsu, kana hitowa daga gidan yari kawai za a bi ka ana. Da haka su 'yan uwa ma na yanzu ma su shirya, ko da za ka game da irin wannan za ka nutsu ne. In za kawai za su yi layi ne haka kowane da bulalar shi. Kana hitowa daga gidan yari kawai za a yi ta dukan ka ne har sai ka shiga mota. Kuma in ka shiga mota ma wulaƙanci kala kala, wani za ka ga ana tattaka shi. Amma mu dai gaskiya a lokacin nan cikin kiyayewa Allah ta'ala, sai dai wasu an ɗan doddoke su, tunda wasu har raunuka in baka sa shi komi gaskiya sai ka sa nutsuwa ko ba gaskiya ba. Ita waƙiya da yadda ta zo in ka sa nutsuwa to kawai za ta zo maka da sauƙi ne. Amma in ka sa ruɗuwa to nan ma kana iya cutar da kanka ma ba tare da ma an maka wani abu ba. To wannan dai kusan shi ne.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen ita wannan hira da muka yi
cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya.